Bai zamanto abin da zai janyo hankalin mijinki gare ki ba. To bana jin cewa wai dan kin bokare masa, kin masa rashin mutunci, kin masa kaza, shine zai saka ya shiga taitayinsa ko ya dawo yanda kike so.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Amma assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga mu a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan baki na musamman. Na san mutane da yawa sun san wannan fuskar. Sannan wannan shirin namu mai albarka a kamfanin Dayar and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ga mu da baƙonmu ta musamman, za ku ji da me ta zo mana kuma za ku ji daga bakinta. To bismillah, zaki mana introducing kanki, daga nan kuma mu fara zayyano miki tambayoyi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Firdaus wanda kuka fi sani da Jannatuwa.
Jannatuwa. Wacce ake kira da Jannatuwa ko?
Eh.
To ina so ki faɗa mana irin ke yar wacce jihar ce, yar wanne garin ce, kuma yar wacce ƙauyen ce?
Yar Kano ce ni.
A Kano ke da zama?
Kwarai.
Ok. Hajiya Jannatuwa, irin wani irin business kike yi a yanzu?
A yanzu? To business ina, to ai komai ni tabawa nake. Ina sai da mana.
Komai da ruwanki.
Komai.
Da me da me?
Ina sai da abayoyi, ina sai da kayan kicin, ina sai da turarruka.
Ɗaya, biyu, Kaji yar kaji.
To kashi sanin ce ni duk abin da ya zo kawai ina tabawa.
Komai ma da ruwanki, yar kasuwa ce ke.
Eh.
To tambayar mu ta farko ita ce, me ya ba wa Jannat, me ya ba ta sha'awa ta fara harkar social media, irin kika fara zama har kika yi creating, kina yin content, kina yin maganganu a social media? Ɓacin rai ne ko nishaɗi ko kuma dai me ya baki sha'awa?
Eh, to ai a farko ka san misali ai ba wannan content din nake yi ba, hawa waƙoƙi nake yi.
Eh, no.
So ni ina hawa ne kawai saboda nishaɗi. So sai daga baya da na fara ganin irin changes haka, sai na ce to ni ma ai ina da damar da zan iya yin magana.
Da kina da waya, kina da
Yauwa, to shi ne sai na kawo ra'ayina. Yauwa.
Kika kawo ra'ayinki a social media.
Eh.
So me yasa duk yawan maganganun da kike yi sai mu ga mu, kin san mu muna layin maza, sai mu ga kin fi supporting ɗin mu, za mu ga ba wai ba kya faɗan laifin mu ba, but amma dai majority za ki ga kin ƙyadda da wannan layin na cewa a A bokare, mata su bokare.
Bokare.
To me yasa?
Ba na wannan layin.
Me yasa?
So ai kawai ni ina ganin shi ba mafita bace ba. Ka gane, duk abin da addini bai zo da shi ba, to kawai ni a ganin na bai zama mafita ba. Bokarewa ba za ta taba zama mafita ba. So shi sa ni kuma na ga ina da damar da zan iya magana akai kuma na yi.
Ke kina wannan ba bai kamata a ce mata Ya zama mafita ba.
Ya zama mafita ba. Shine shine abin da nake so in faɗa.
To a wurin Yanzu kamar menene mafita a gurin mata? Abin da ke faɗa a bidiyon yanzu yau ki faɗa mana a nan.
To ban gane ba.
Irin abubuwan da kika fi yawan faɗa a cikin bidiyoyinki.
Eh, haƙuri na fi yawan faɗa. Cewa idan dai har sulhu zan ce ko menene bai zamanto abin da zai janyo hankalin mijinki gare ki ba, to bana jin cewa wai dan kin bokare masa, kin masa rashin mutunci, kin masa kaza, shine zai saka ya shiga taitayinsa ko ya dawo yanda kike so. Ni a nawa lissafin kenan.
A wacce ta fara kawo magana mata su bokare, kamar an ce ta auri miji ne wanda ya dan ci zarafinta, ko ba ce ci zarafinta ba, ya dan dai musguna mata, shi sa ta fito da wannan, ta faɗi irin abin da yake cikin ra'ayinta, yake cewa kamar bai kamata a ce mata su dinga zama suna su zauna kamar ana cin yana wannan su.
Namiji ya ci zarafinsu. Eh, to ni dai a game da ita wallahi ban san komai ba. Iya wannan ne bokarewar da aka fito da shi ake yadawa mata su bokare, shi kadai na sani.
Ke yanzu ba kya goyon bayan mata su bokare?
Bana goyon baya wallahi.
To majority irin kina posting din bidiyo kuma za ki ga mata suna, saboda mata sun fi a duniya ma, mata sun fi yawa. Za ki ga mata suna shiga comment section ɗinki suna yin maganganu. Kina karanta comment section?
Eh, ina karanta wani sa'in, wani sa'in kuma wallahi ni bana karanta.
Idan kika ga bad comment, irin wanda aka zage ki ko aka faɗa miki wani abu, ya kike ji?
Ban fiye gani ba, magana ta Allah. Eh, in dai zaka shiga comment section ɗina, ko lokacin da nake videos ban ma fara wannan ba, ba za ka ga irin zagi ko cin mutunci a nawa comment ɗin ba gaskiya. So ban fiye gani ba.
Wasu matan da yawa suna cewa a dalilin da yasa kike supporting ɗin maza ko kuma kike goyon bayan wasu abubuwan daga cikin su, suna ganin wai kamar suna cewa a mijin aure kike nema. So ya kamata yau ki faɗa mana menene abin da yake cikin zuciyanki.
Ikon Allah.
To misali kai Abdul, ai idan misali mijin auren ne, ai ba laifi ba ne ba. Idan ban nemi miji ba, to mata aure zan nema?
Eh to, amma hakan ne.
Ai dan sunna ba zai ki sunna ba.
Haka ne.
Yawwa, shine.
Kawai dai in ma da wannan din ke bai
Eh, ni ba matsala ba ne ba. Eh, in ma mijin auren ne ba matsala ba ne ba. So dan sunna ba zai ki sunna ba.
Kawai kuma wa in dai ko ba kwararren ne.
Eh, shikenan. A'a.
A matsayin ki na irin wacce ya zama kina da experience akan irin zamantakewa ta al'umma, wanda kuma kika daɗe kina ganin wasu abubuwa a social media, so ke wace irin shawarwari zaki ba wa irin kamar mata waɗanda suke ganin cewa kamar idan suka raina na su raina in mijinsu yana wani abubuwa mara kyau, kamar su fito ko su yaƙi da shi, irin wace shawara zaki ba su? Ko baki fahimci?
Eh, na so na fahimta shawarar da zan ba mata game da wannan aƙidar da suke so su ɗauka.
Suka wasu ma suka ɗauka.
Eh, gaskiya kam dan sun ɗauka ɗin. Kawai ba mafita bace ba. Abin da ya kamata mace ta yi shine, idan Allah ya haɗa ta da azzalumin namiji, to ta yi haƙuri, ta yi addu'a, ta nemi mafita a gurin Ubangiji, ta nemi zaɓin Allah, duk da tana tare da mutum. To amma ai still ko kana tare da mutum zaka nemi Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Idan ba mafi alkhairi ba ne kai, Allah zai kawo hanyar da zamu rabu cikin salin alin ba tare da mun ciwa junanmu mutunci ba.
Mutunci ba.
So shine duk auren da babu kwanciyar hankali a cikin sa, fita ake daga wannan auren, amma ba wai a yaƙi juna ba. Namiji ya zalunce ki, ke kirama, ni gan nake wannan ba mafita bace ba.
Kina sha'awar ki fara irin harkar siyasa?
A'a wallahi, ko kaɗan. Kai Abdul.
Ba kya sha'awa?
Mm, ko kaɗan.
Ko waye ka miki?
A'a, ba, a'a.
To a irin mutanen da suke social media, irin kamar social media influencer da suke irin fitar da wasu abubuwan su, wannan social media ne ke ganin kamar irin bidiyoyinsa da yake da wani abubuwa irin kamar, ko kuma in ce kin irin kamar yake burge ki dangane da content ɗin da yake. Muna da 'yan social media da yawa maza wanda suke za ki ga abubuwan da suke kawo social media ki ga mai kyau ne. Wani irin abu ne yake wannan page ɗin yake burge ki? Ko kawai da ke ma kawai kin buga da dai ɓangaren faɗa-faɗan?
Eh, a'a, gaskiya a'a.
To.
Kawai dai ina kallo dai ni, amma dai har yanzu ban tantance ba.
Ok, to mutanen mu na Kannywood maza, wanne ne acting ɗin shi ke burge ki?
A maza?
Eh.
Wallahi Ali Nuhu ne yake burge ni gaskiya.
Irin ai shi dama ai.
Yawwa.
Shi yalla a matan fa?
Shi ne kullum. A mata?
Ko babu?
A ni ba akwai, amma dai gaskiya yanzu ban na manta.
Kin manta?
Eh.
Yanzu in aka ce miki ga wani gurbi a cikin Kannywood, za ki karɓa? To ki acting ko wani abu, ga wani gurbi da za a baki.
To ai na karɓa na saki.
Kika karɓa kika saki? Me yasa kika saki?
A to wannan dai ba yanzu ba dai, amma dai ai na taɓa yi.
Wani kin taɓa yin fim?
Eh.
Wani fim?
Kusan guda biyar ma.
Wani fim ɗin da wani fim?
Akwai Hadimi, akwai Jigona, to da dai sauransu, wallahi na manta.
Amma Me yasa kika
Da daina?
Kika daina?
To wallahi akwai dalilai, amma dai ba yanzu ba.
Wanda ba za su faɗu.
Eh, ba yanzu ba, eh.
Wanda ba za su faɗu a nan ba.
Eh.
So tambaya na ta kusan, ko in ce tambaya na ma irin ta ƙarshe. A matsayinki na wata wacce take da hanyar faɗa a ji a social media, wani shawara zaki ba mu yara matasa, irin matasa 'yan mata masu sha'awar yin social media?
Good day, everyone. This is Dai Spicy.
Ingantaccen sinadari ne, don haka mu ma 'yan ƙasar Nijar ba a bar mu a baya ba.
Dai Spicy to attract more customers to taste of our food.
Dari spices curry lélẹ̀, ó dáa fún oúnjẹ gidi gan ni láti fún oúnjẹ ní òórùn tó dáa àti òórùn tó wà òkè. Ó dẹ̀ jẹ́ kó oúnjẹ ní taste tó dáa, taste tó wà alright.
Curry shine sirrin kowace miya.
To make our food has a lot of taste. Thank you very much.
Social media. Ko ba wani shawara da zaki ba?
Akwai mana, amma kai kawai dai su ba a hankali.
Kamar ya su ba hankali?
To ai mana ka san ita harkar social media in abu wuri ne da kullum wallahi ba alkhairan mutum suke nema ba. Idan suke jira. So in dai baka ba a hankali ba, a maimakon ka je ka faranta wa mutane, zaka bakanta musu. Ka zo ka yi casting kanka kullum inda ka shiga ya zama ka zama mujiya. So kawai sai dai mutum ya ba a hankali dai kawai.
Kawai mutum ya zai ba yabo ba fallasa.
Eh, yawwa, Eh, sai sa dai.
ba hankali. Masu kuma irin yin content ɗin nan na banza wanda zai zama kawai don su nemi engagement Ba wani shawara da zaki ba su?
Allah ya shirye su. Ai shine Allah ya shirye su, ai su ba sun san abin da suke ba daidai ba ne ba.
Eh, to ai wasu suna ganin kamar su sare samu followers su wasu abubuwa irin su kamar abu.
Wallahi Allah ya shirye su, su gyara, don ba mafita bace ba. Allah ya shirye ku.
To, kina da tambayar da zaki mu?
Eh, akwai.
Ɗaya ko biyu?
A, ɗaya ce ba, wallahi ba mai yawa ba.
To, ina ji.
Me yasa idan aka zo shagonka na
Gaifan Accessories.
Thank you.
Eh.
Me yasa kake cewa lalle lalle sai an sai abu, sai an sai kwaba, musamman ma kwabar waya?
Sabida dalili na guda biyu zuwa uku. Na farko, na buɗe shagon nan ne don mutane su siya. Sannan na biyu, kayana mai kyau ne. Na uku kuma, bai kamata a ce a ga mace kamar irin ku ba, a ce ba ku da wani pouch wanda zai zama yana da capacity, wanda zai zama a ce wani daga kamfanin Gaifan Accessories aka siya. Kuma kayan mu ba su da tsada. Suna da quality, suna da araha.
A to ai ka tafi talla ai.
Okay.
Ya tafi talla.
To ai duka yana cikin wannan, shi yasa kuma idan an siya ba za a ji kunya ba.
To haka Gaskiya dai ba ƙarya.
Ko ba haka bane ba? To kin gani, ke ma gashi kin sai kuban nan a kamfanin.
Ai tambaya ta ma.
To kin gani.
A comment section, ina na sai kwabata.
Kuma ba kya faɗa, ba kya iya.
Eh, sorry, zan dinga faɗa yanzu.
Wannan kamar kina mana. So kun ji tattaunawa mu da ita a cikin wannan shirin na mai albarka, Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan mutane. Idan da yiwuwar kun ce mu ƙara da muku da ita in comment section, abubuwan da ta faɗa tana da hujjoji da za ta kare kanta, to za ku yi faɗa mana a cikin comment section. Muna godiya, muna godiya sannan.